بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi a cikin littafin Muwatta'ul Imam Malik, a sabon littafi na wasiya. In muka lura, al'imam Malik ya kawo abin da ya shafi waƙafi da su umra a ƙarƙashin Kitabul Aqdiya. Domin a bambancin wasiya da waɗancan, wasiya mutum ne zai tasarrufi a cikin dukiyar da ta fita a cikin mulkinsa. Ina fata mun fahimta. A rayuwansa ya rayu yana amfana da wannan dukiyar, sai da ya rasu dukiya ya zama na magada, sai kuma ya cire wani abu a cikin wannan dukiyan ga wani. Ina fata mun gane. Amma kaga misali wakafi mutum zai yi a cikin rayuwansa, ya yi wakafin abu kaza ya fita, shi ma manfa'an ya fita daga hannunsa, wani ke amfana da shi. Umra wani ke amfana da shi, shi yana raye. Amma wasiya kai ka ji amfana da wannan abin, sai da za ka rasu ka koma ga Allah, ko kuma sai bayan ka rasu sai ka kyautar da wannan abin ga wani wanda ba shi ne mai mallakan abin ba. Ina fatan mun fahimta. Shine wasiya. Ka zo kafin ka rasu ko cikin rayuwanka ko kana kwance ba lafiya, sai ka ce gidana na waje kaza in na rasu na barwa wani, ko kuma in na rasu a wannan rashin lafiya, ko in na rasu a wannan garin. Domin dama wasiya ko ta zama mutlaka ko ta zama muƙayyada. Alwasiyar mutlaka shine in na rasu abu kaza nawa ya zama na wane. Alwasiyar muƙayyada, in na rasu a yanayi kaza. Misali, in na rasu zan tafi aikin hajji, in na Allah ya yi mun cikawa a wajen wannan aikin hajjin, gidana na waje kaza na bawa ne. Kaga in ka dawo daga aikin hajji wannan wasiyan ta zama ta yi expiring, ko ba haka ba? To wannan shine wasiya. Kafin musulunci da har wajen wasu al'ummu yanzu za ka ga attajirai da yawa da yawa an fi yi domin gilli, watan domin cuta ga wanda zai gado. In ya duba ya ga ba wanda zai gaje shi sai iyalinsa, shi kuma baya son ta gaji dukiyansa, duk da dai iyali ba asu ba bace misali, amma nake yi tunda su suna wasiya da duk abin da suka mallaka. Sai ya ce in ya rasu duk dukiyansa ya ba wani, sai ya ware wani daban don ya hana wannan magajin, ko ɗansa ko babansa ko duk dai wani mai gado nashi, don ya hana shi mallakan wani abu, wani abin da ya kamata ya mallaka da gado, sai ya ba wani. To su a jahiliya suna wannan ma wai a babin gwaninta, nuna kaman a ce kara zumunci. Sai in zai rasu sai ya wasiya, sai ya hana duk makusantan shi, sai ya ba kaman ‘ya'yan ƙaninsa, ‘ya'yan yayansa, duk dukiyansa sai ya raba ma dangi, ya hana ‘ya'yan shi da ya haifa. Mutum ya bada duk abin da ya mallaka wasiya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da yake mun sani dai dama Alqur'ani shi ya fara zuwa da hukuncin wasiya, ko illa hadisi ya babbata mana menene iyakan abin da za a iya wasiyan a ciki. Shari'ar musulunci sai iyakance wasiya da 1/3. 1/3, ba za ka iya wasiya a abin da ya wuce 1/3 na abin da ka mallaka ba, saboda alkhairin da ke tattare da wasiya ɗin, wanda har za mu gama misali a wajen wasu malamai kaman Ibn Hazm al-Zahiri, kama al-Imam Tabari Da wasunsu sun tafi akan ma akwai alwasiyatul wajiba. Babu laifi idan mutum zai rasu sai ga wani wanda yake makusancin shi ne, amma wani dalili ya sa ba zai gado ba. Wani dalili ya sa wannan makusancin ba zai gado ba. To za a iya tilasta wasiya ga wannan mutumin. A dokan Egypt suna amfani da wannan alƙanunul Misri, suna amfani da wannan ƙa'idan. Misali, za ka iya samun mutum gashi zai rasu, yana da, ka bari ba komai, yana da wani makusancinsa wanda ƙila ɗan ƙaninsa ne, kuma shi yana da ‘'ya'ya, ko ƙaninsa ne kuma yana da ‘'ya'ya asibai, ko wani dai zumunci, ko ya riƙe shi ne ma, ƙila ɗan iyalinsa ne ya riƙe shi ne, shi rabib kenan, ba ya da gadonsa amma ya yi masa hidima, ya ba da gudunmuwa cikin dukiyan, ko bai ma yi hidiman ba, to kuma shi ya riƙe shi, ya ɗauki nauyinsa kamar ‘'ya'yansa, kuma gashi yanzu zai rasu, ba ya da rabo cikin gadonsa. To dama ka san wannan suna cikin ahalin wasiya. To idan ma ba a yi ba, to su a wajen su waɗancan malaman suna ganin za a iya cire mashi, ko a'a, dalilin wani dalili ya sa ya zama bai da gado. Asalin shi yana da gado, amma wani dalili ya sa ya zama an yi hajjir ɗinsa. Ko misali saboda addini, a mata iyalinsa ce, ya aure ta ba musulma ba, ko sai ya zo rasuwa, to kaga ba ta da gadon shi. To sai a tilasta wasiya a cikin abin da ba zai kai ainihin gadonta inda ita mai gado ba ne, sai a bata wani abu domin ta cancanta. Ko kuwa a mahaifinsa ne ba musulmi ba, ko mabukaci ne, kuma albirru ga yana ma ayan wasiya ma ta faɗa, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-mautu in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan alal muttaqin. Ko kaga a duk da an sani malamai suna cewa wannan ayan mansuha ne, amma har ayatul mirath din ma ta ƙara tabbatar da wasiya ai. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unthayayn. Ko fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus. Mene? Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, min ba'di wasiyatin. Kaga ita kanta ayar ta ƙara tabbatar da wasiya, min ba'di wasiyatin. Malaman Shi'a ma dama suna da kauli akan wancan ayan kutiba alaikum. Suna ganin cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan lil wasiyatu. To anan sai suka ce ai kutiba ana nufin furidan, ko an fardanta. To idan an share ayan, abin da aka sharen fardantawa ne. Ina fata mun fahimta. Abin da aka share fardantawa ne, ba wasiyan ba. Saboda haka har yanzu wasiyan tana nan, sai a nemi hukuncinta a tsakanin mustahabbi da mandubi da sunna da farilla ne aka share. Ina fata mun fahimci wannan a yanda suke fahimtan aya. Ala kulli halin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zo ya dabtin shari'ar musulunci, sai ta dabtin wasiya a cikin abin da bai wuce 1/3 ba, saboda a taimake ka har lokacin da kake rasuwa, idan da outstanding alkhairai da ka so ka yi baka yi ba, to har yanzu baka makara ba. Ina fatan mun fahimta. Ka yi dinga ayyukan alkhairi a rayuwanka, to har bayan rayuwarka addinin musulunci ya taimake ka, wani sashin alkhairin ya raka ka ba tare da kuma ka yi wa magada, ka hana magada cikin haƙƙinsu na gado ba. Saboda haka sai shari'a ta ce za ka iya wasiya a cikin abin da bai wuce 1/3 na abin da ka mallaka ba. Za ka yi wasiya ga wanda kake so ya mallaki wannan abin wanda yake bai wuce 1/3 ba. Akwai maganganu da yawa. Misali, akwai mas'alan saɓani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasiya, saboda an ce kutiba alaikum. To shin manzon Allah kuma an ce haqqan alal muttaqin, inda an ce haqqan alal muttaqin, to ko ma dai ba farilla bane, to abin da yafi dacewa da masu tsoron Allah ne.
To shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya ko bai wasiya ba? Mun san, na san dai duk an san wannan saɓanin a tsakanin malaman sunna da Shi'a. Abin da ya haifar da saɓanin shine wasiyan halifanci, shi ya tafi kuma zuwa wasiyan dukiya da sauransu. Malaman sunna sun tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wani wasiya ba, saboda ai shi baya da mallaka. Ko nahnu ma'ashiral anbiya ila nurathu ma taraknahu sadaqatun. So duk abin da ya bari sadaka ne. Dan haka to tunda shi ai kai ne kake wasiya cikin 1/3, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya bari ma sadaka ne ga al'ummar musulmi, ga mabukata. To amma su kuma malaman Shi'an har yanzu suna da magana a cikin wannan hadisin. Sai suka ce a'a, ba mu karanta hadisin daidai ba. Ai nahnu ma'ashiral anbiya ila nurathu ma taraknahu sadaqatan ne hadisin. So sadaqatan ne tamyizi ne, wato ba a gadon mu cikin abin da muka bari sadaka, ba cikin duk dukiyarmu ba. Abin da muka bar shi a matsayin sadaka ba za a gaje mu a cikin shi ba. Amma saboda haka ma taraknahu sadaqatun, mu a tarifin a fassarar mu ma taraknahu khabari ne, khabarun muqaddam ne na wannan mubtada din shine sadaqatun, sadaqatun ma taraknahu. Ina fatan masanan nahawu dai sun gane abin da nake nufi ko? Mu su kuma a wajen su ma taraknahu al-maf'ulu bihi athani ne, la nurathu ma taraknahu, jumlan ma taraknahu maf'ulun bihi ne asani, sadaqatan tamyizi. Saboda haka ba a gadon mu cikin abin da muka bari a matsayin sadaka. Ina fatan mun fahimta. To dai wannan saɓani ne sananne. A wasu kuma suka ce a to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai bar komai, ko da yake dai amma ga yanan dai ya tabbata ya bar gonan Fadak da sauran wasu abubuwa kaɗan wanda mun san dai maganganun da duk aka yi a kansu. A babul amri bil wasiya. Wannan babin yana umarni da yin wasiya din, watan sunnata mutum a rayuwansa, ko yana cikin lafiyansa ko yana cikin rashin lafiyansa, ya yi wasiya din, domin alkhairi ne da kamar yadda hadisin Abu Huraira ya faɗa, wanda Allah subhanahu ta'ala bonus ne da Allah subhanahu ta'ala ya baka ya bi ka har bayan rasuwanka, kana da daman kai tasarrufi a cikin dukiyan da ya tashi a dukiyanka ya zama na magada, to amma kana da ɗan rabo a cikinsa. Haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusa fihi yabitu laylatayn illa wasiyya wa wasiyatuhu indahu maktuba. Wato wannan hadisin gane da isnadin shi ga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, yana cewa kaman a ce bai dace ba, ta yaya bai dace ba a ce mutum musulmi yana da wani abu wanda za a iya wasiya a ciki kuma ya kwana biyu sai face sai wasiyansa tana wajensa a rubuce. Wato matukan zai kwana biyu a dare biyu, malamai wasu suka ce ana nufin dare biyu wato yana kwance, yana da dama, ba mutuwa ne ta ajali ta me ake cewa ta baktatan ta fuj'a ta same shi ba, yana kwance a gadon rashin lafiya ya kwana biyu bai wasiyansa ya rubuta ta ya tabbatar da ita a rubuce cewa ga abin da yake so, ga abin da yake so cikin wannan dukiyar nasa ko cikin abin da zai iya wasiya da shi. Ba dan ba dole sai dukiya kaɗai ba, za a iya wasiya misali cikin 'ya'ya, kamar misali abin da ya shafi aure, ya riga ya shirya auren su, ya kaza, ya gama komai, sai kuma ga rasuwa ya zo mashi ya ce to wance na ba wane ita, kada a canza misali wannan alkawarin da aka yi ko makamancin wannan. Kaga nau'i ne na wasiya ba da dukiya ba. To ya dai zama wasiyan shi tana rubuce, watan abin da zai yi wasiya a ciki din. Qala Malikun al'amru al-mujtama'u alaihi indana anna al-musiya idza awsa fi sihhatihi aw maradihi bi wasiyatin fiha ataqatu raqiqin min raqiqihi aw ghayru dhalika, fa innahu yughayyiru min dhalika ma badalahu wa yasna'u min dhalika ma sha'a hatta yamuta. Wa in ahabba an yatraha tilka alwasiya wa yubdilaha fa'ala, illa an yudabbira mamlukan, fa in dabbara fala sabila ila Allah sallallahu alaihi wasallam qala: ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un yusa fihi yabitu laylatayn illa wasiyatuhu indahu maktuba. Ba Malik ya ce lamarin da yake an yi ijma'i a cikinsa a wajenmu, annal musiya, wato mai yin wasiya, mutumin da zai rasu, a idza awsa fi sihhatihi aw fi maradi aw maradihi, idan yayi wasiya sawa'un a cikin halin yana lafiya ne ko a cikin halin rashin lafiyansa, a bi wasiyyatin fiha ataqatu raqiqin, da wasiyan da a cikinta za ta iya bayuwa zuwa ga 'yan tabawa. Mu kula, za ta bayu zuwa ga 'yan tabawa, ba ita kanta wasiyyan ta 'yan tabawan ba ne. Misali, ya yi wasiya ne, yana da bayi da yawa, sai ya ce in na rasu bawa na wane na bawa ne, ko misali, ko makamancin wannan. Kuma ƙila misali wanda za a ba ɗin a yan'atiqu alaihi al-abd, misali mahaifinsa ne ko makamancin wannan. To, au gairu zalika fa innahu yughayyiru min dhalika ma badalahu. To, a bambancin wasiya kenan da kaman waƙafi misali, zai iya canzawa duk abin da ya so, ko da saura lahaza ne ya rasu ko yaya yake, zai iya canza wannan abin da ya riga ya wasiya da shi. Da ya ba wane, daga baya ce na canza, wane na ba, ko na canza wannan wasiyan, na fasa, ba za a bayar ba, ko duk dai yanda ya so. Wa yasna'u min dhalika ma sha'a hatta yamut, wato zai yi duk yanda ya so da wannan wasiyan, yana da yanci ko ya bar shi a haka ko ya canza shi, ya yi duk yanda yake so da wannan wasiyan nasa hatta ya mutu, har sai ya rasu, sannan wasiyan ta zama dole a imda'inta. Wa in ahabba an yatraha tilka alwasiya wa yubdilaha fa'ala, idan ya so ya wato aje wannan wasiyan gaba ɗaya, ya ce ya fasa, ko kuma ya canza ta da wani abin daban, ya ce abu kaza da na bayar yanzu na canza na ba wani abu kaza, ko duk yanda yake so, ko da wani na ba yanzu na canza wani nake so in ba, yayi. Illa an yudabbira mamlukan, sai dai idan tadbiri yayi. Tadbiri mun sani, mun karanta a baya, shine misali a mutum ya ce wa bawansa idan ya rasu ya ‘yantar da shi, wato matukan ya rasu wannan bawan ya zama ‘yantacce. To matukan mutum ya riga yi wannan, to shi kenan ba zai iya dawowa da wannan bawan cikin mulki ba. Sai dai idan misali kuma bawan ya zama dalilin rasuwan mutumin. Misali an ce idan na rasu ya ‘yantu, shi kuma bawan saboda sauri yana son ya ‘yantu ɗin sai ya kashe mai gidan nasa misali. Da kaga wannan wancan ka'idar ta man ista'jala shay'an qabla awanihi ɗin nan za ta hau kansa, uqiba bi hirmanihi. Fala sabili ila taghyiri ma dabbara, babu hanyar da za a canza abin da yayi na tadbir. Wadhalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusa fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu inda maktuba. Wato dai a kaga anan tun daga nan an baka lailataini, to saboda haka matukan baka rasu ba kenan illa wa wasiyatuhu indahu maktuba, to kana da daman ka canza abin da kake so, ko ka cire abin da kake so, ko ka ƙara abin da kake so a cikin wannan wasiyan. Matukan kana da rai kana da daman a canji A cikin wasiya. Qala Malikun: falau kana al-musi la yaqdiru ala taghyiri wasiyatihi wala ma dhukira fiha min al-ataqati, kana kullu musin qad habasa malahu alladhi awsa fihi min al-ataqati wa ghayriha, wa qad yusi ar-rajulu fi sihhatihi wa inda safarihi. Imam Malik ya ce da za a ce ai mutum ba zai iya canza wasiya ba, in ya wasiya shikenan, daga lokacin da ya wasiya kawai ya zama an zartar, ba zai iya canzawa ba. Ya ce to ai in haka ne, da duk mutumin da ya yi wasiya shi kenan ya yi habsin wannan dukiyar nasa kenan, ma'ana shi kanshi ba ya da ‘yancin tasarrufi cikin wannan dukiyar, za a riƙe wannan abin, ba ya da haƙƙin tasarrufi, domin tasarrufin shi zai iya kaiwa zuwa ga talaf ɗin wannan abin da ya wasiya a ciki. Da kuma kaga ai babu wanda ya ce haka. Wasiya ai ana mallaka wa mutum manfa'a ne ko raƙaba bayan wafatin musi, amma matukan yana raye ai kayansa ne, da manfa'an da raƙaban duka nashi ne. Za a iya wasiya da manfa'a, ba dole wasiya sai da ayin ba, kamar yadda muka ce. Za ka iya cewa idan mutum ya ce idan ya rasu ga doki nan ya shirya zai tafi aikin hajji misali, idan ya rasu a wannan rashin lafiyan, to wane da yake son ya je hajji ba doki, a ɗauke shi a wannan dokin ya je a kai shi hajji ɗin misali. Kaga wasiya ce da manfa'a. To haka kuma balle ma yanzu mutane masu kamfanoni za su iya wasiya, ko ma'aikatu da sauransu, a ce to shikenan a gallan kasuwanci kaza a riƙa bawa na kaza a ciki daga kamfani na kaza, duk in an zo raba dividend, ya wane da yake ya zauna ƙarƙashi na, ya mun hidima, ya mun ɗawainiya da sauransu, ina son a riƙa bashi kaza daga ciki matukan wannan abin. To kuma ka san dama yanzu yana cikin bambancin dukiya a yanzu da dukiya a da. Yanzu dukiya abubuwa da yawa na cikinsu ba abu ne wanda yake ana watan tsintsinka shi a rarraba shi ba. Saboda haka abu ne wanda magadan ma manfa'an za su ci gaba da amfana da shi. To ba laifi mutum ko kuma wane yana da sha'ani, a idan ranar sha'anin ya yi, a ɗibi nonon shanu kaza misali. Kaga wani abu ne wanda yake su ayin ɗin sanuwar tana nan, an yi istibqa'inta. To duka dai a za a iya yi. Kad habasa malahu alladhi awsa fihi min al-ataqati wa ghayriha, wato da wannan dukiyan da ya wasiya wanda zai iya kaiwa zuwa ga yanci da wasunsa. Wa qad yusir rajulu fi sihhatihi wa inda safarihi. To kuma wasiya ba sharaɗi ne, saboda abin da yasa ake maimaita wannan, mun san hadisin wasiya da za mu karanta a gaba na Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya yi shi ne lokacin rasuwansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi a lokacin Hajjatul Wada, yana cikin rashin lafiya a Makka, yana cikin tahassur, ya ce ya Rasulullah, gashi zan rasu, ba ni da magaji sai ya mace, dan haka ya Rasulullah, abu kaza nawa na bar shi wasiya. Mun sani abin da ban faɗi ba, wato wasiya ba a wa wanda yake gado, ba a wa wanda yake da gado. Ko da yake nan matsala ce tana da tafsili. Shin wato magaji za a yi masa wasiya? Idan babu asaba, babu asaba a cikin magadan, kuma wasiyan ba zai istinfadin dukiyan ba, gadon kai ba zai istinfadin dukiyan ba, to wasu malamai suna ganin cewa za a iya wa mai gado wasiya. Wato matsalan saɓani, wasu na ganin in babu asibi, wato ba za a cinye kuɗi ba kenan, kuma ba za a cinye abin da aka bari na gadon ba kenan, kuma a waɗanda suka rage magada ɗin ba za su iya ƙarar da dukiyan ba, to ba laifi ya yi wasiya ga wani wanda daga cikin wanda suke da gadon nasa. Amma dai asali hadisi ya ce la wasiyata liwarithin, wanda wasu ke ganin wannan shine ya Ya yi naskhin ayan kutiba alaikum idza hadara ahadakum maut. Amma dai malamai da yawa, mu kuma muna bin wannan malaman, suna ganin cewa hadisi ba zai share ayan Alqur'ani ba. So da ayatul mirath in ma da nasku, ita ce te naskhin ayan kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut. To mutum zai iya yin wasiya a cikin lafiyansa. Kana zaune yanzu ka yi wasiya. Kuma daɗin wasiya, kamar yadda muka ce, ba mulzim ba ne har sai mutum ya rasu. Saboda haka baya nufin cewa in ka yi wasiya ba dalilin da zai sa ka canza. Za ka iya canzawa. Kana cikin rayuwa sai ga abin da ya fi dacewa, sai ka canza wannan abin. Kuma kamar ma yadda muka sani, malamai da yawa ba su fahimci wannan hadisin cewa an ta'allaka shi da kawai rashin lafiya ba. Don haka ya bitu lailataini ana nufin matukan kana raye, ka mallaki abu yau gobe, kuma kana da wani abu da ya kamata ka yi na wasiya, Allah ya baka aran yau da gobe kuma baka yi wasiya ba, to baka kyauta ba. Don haka yana da kyau mutum in yana da wani abu, wato kamar yadda muka ce, wasiya wani bonus ne da Allah subhanahu wataala ya ba bawa na ya yi amfani da daman shi har bayan rasuwan shi ya ci gaba da aikata alkhairi. Don haka yana da kyau a yi wasiya da abin da yake alkhairi ne. Haka kuma inda safarihi, haka idan mutum zai yi tafiya zai iya wasiya. Kamar yadda muka ce, yawanci wasiyan tafiya yakan zama wasiya muƙayyada, cewa idan wani abu ya faru da ni a wannan tafiyan, to kaza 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 kaza. To kaga in ya dawo lafiya, wannan wasiyan ta zama babu ita kenan. Qala Malikun: wal amru indana allazi la ikhtilafa fihi annahu yughayyiru min dhalika ma sha'a ghayra at-tadbir. Imam Malik ya ce lamarin da babu saɓani a cikin shi a wajenmu shine zai iya canza duk abin da ya so na wasiya, in dai ba mudabbar ba ne, watan ba bawa ne wanda ya ce idan ya rasu ya ‘yantar da shi ba. Babu jawazi wasiyyati saghiri wadda'ifi wal musabi was safihi. Wato wannan babin yana maganan zartar da wasiyan yaro ƙarami ko mai rauni ko mutumin da kaman ana cikin yaƙi ya sami kanshi a halin an yi mashi rauni yana gab da rasuwa, ko kuma wanda yake safih ne. Ƙari ma akan wannan, har da mamaci ma. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har wasiyan mamaci suna zartarwa. Mamaci ya wasiya bayan ya rasu, a gan shi a mafarki ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su zartar da wannan wasiyan na mamacin wanda ya mafarki. Wannan ya sa ina son in wata magana. An turo min da wata tambaya wani cikin shugabanni akan wani, ban san shi ba, ban san shi ba, so ban san menene ayyukansa ba. Da haka ba a kansa nake magana ba, ina magana akan hukuncin ne. Amma an ce kamar misali mawaƙi ne na irin 'yan harkan fim ɗin nan. Wasu suka ce sun yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farfaɗi maganganu a kansa. To ya tura min, shi wanda ya aika min tambayan ya tura min maganganun, naji cewan maganganu ne wanda suke irin masu girma, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko su wajen wannan mutumin kaza kaza kaza. Wannan muhimmiyar magana ce a jita. Kusan tana cikin dalilin da ya sa na rubuta littafin Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Shar'iyya. Saboda in an tuna, na taɓa faɗi a lokacin cewa ana yayin maganan mafarki, mafarki, mafarki. Mutum ya ce ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kaza, ya ga manzan Allah kawai ana ta, kuma sai a yi ta maganan abin da shari'a bai umurni da shi ba, ya saba wa shari'a abin da aka yi umurnin da shi. Sai a ce an ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni. Na faɗa ba iyaka, ba iyaka, mata, na san kuma kuna gamuwa da wannan matsalar. Sai su kira ka a waya su ce maka sun ga manzan Allah ya ɗaura muku aure.
Irin aiki aika ne wannan. To, na'am, aure sunna ne, amma ina nufin zai yi ma kila wanda aka ce an ɗaura auren da shi kila matansa huɗu. Kuma dan an ce an ɗaura aure kawai shikenan ana nufin an yi aure shikenan. So abubuwa da yawa da yawa suna faruwa a duniyan masu da'awan mafarke mafarke. Zan fara magana kan shi wannan bawan, wannan mafarkin da na ji din. Ina son mu gane wani abu. Ba yanda za a yi maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ya saba da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a farke. Wannan ka'ida ce ka aje ta, ba yanda za a yi. Saboda haka ba yanda za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da abin da ya saba wa shari'a. Ba zai yiwu ba an farke. Idan haka ya faru, to dole a yi tawilin wannan mafarkin. In ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gani, domin na taɓa faɗi a nan cewa shi mafarki da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya ce man ra'ani fil manami faqad al haqqa fa inna shaytana la yatakawwanuni ko la yatamathalu bi. Man ra'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani, wato wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sifan da ya rayu, a sifan da ya rayu a rayuwansa, to manzan Allah ya gani. Don mene? Domin shaiɗan ba zai iya kamantuwa da wannan kamar ta sayyiduna Rasulullahi. Allah ya kare wannan kaman daga shaiɗan ya iya tashakkuli. Ka san shaiɗan hawainiya ne, yana caccanzawa ko ya shiga sifan da yake so, dan ai shaiɗani ne, aljani ne misali. To sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare daga shaiɗan. Na san na canza mutane da yawa lissafi, na sani, to amma karatu haka take, sai dai a yi haƙuri da ita. To idan mutum ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani kamafa daban, zai yuyu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu kula da bambanci. Wancan tabbas manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma har wancan in ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kamanninsa din shi ka gani, amma umurninsa, maganan da ya gaya maka, to sai ka bijirar da shi akan ma'aunin shari'a. Domin dalilai da yawa za su iya zuwa ma wannan magana. Zai yi ka manta, zai yi baka fahimta ba, zai yi abubuwa da yawa. Saboda haka abin da ka farka ka ji cewa abin da ya faɗi kenan, to sai ka bijirar da shi a ma'aunin shari'a. Idan ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani sifa ba sifan da ya rayu ba, to zai yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani. Amma a nan ya fi ƙarfi cewa duk abin da ya faɗa maka sai an bijirar a ma'aunin shari'a. Abin da ya dace da ma'aunin shari'a, to manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ko ya umarni da shi. Abin da ya saba da ma'aunin shari'a zaka aje shi. Muna yawan faɗin kisan Izzu ibn Abdussalam, kowa ya san shi. Abin da ya saba da ma'aunin shari'a zaka aje shi. Mun fahimci wannan. Saboda haka kada wai dan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farki ya faɗa maka magana, kawai yanke ka ce wannan zahirin abin da aka faɗi a farki shi ake nufi, kuma umarni daga manzon Allah, kuma kai annabi ka gani, dole wannan yana buƙatan ta'wili. To shi mutumin da aka gani, sai aka ce mashi, dan da mutumin ya tura mun video din ko audio din, kafin in saurara na zaci akwai ta ƙa'ida ta masana Allah, suna ce masu al'anul ilahi. Ban sai zan yi bayanin abin ba, amma cikin sauƙi da yadda za a fahimta, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kullum da aƙiba yake magana, da aƙiba yake magana. Zai iya ganin mutum gashi a zahiri lalatacce, ya ce wannan ɗan aljanna ne. Zai iya ganin mutum gashi a zahiri mutumin kirki, ya ce wannan ɗan wuta ne. Saboda ba da yanzu yake magana ba, ni da kai ne muke hukunci da yanzu, shi da ƙarshen bawa yake magana. Ina fatan mun fahimta, da ƙarshen bawa yake magana. Shi yasa Abdullahi al-Himar, wani mutum zai zo ya gan shi ya sha giya, ana dukan shi, ya la'ance shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma arahu illa muslim. Aqibansa.
Wannan kuma yana ta jihadi, yana ɗaukaka kalmar musulunci akan kafirai da sauransu, a ce mashi kai wani mujahid ne kaza kaza, ya mutu, a ce kai aljanna sannu da bako, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan wuta ne. Ina fatan mun fahimta. Da aƙiba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Saboda haka in ka ga mutum yana mummunan aiki, sai ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawa wannan mai mummunan aikin albishir mai kyau, to kyakkyawan zato mutumin zai bar wannan mummunan aikin ya koma kyakkyawan aiki. Kyakkyawan zato. Abin da tawili mafi kusa shine wannan mutumin ba zai rasu a wannan mummunan aikin ba, ba wai tabbatarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine dalilin duk tsayarwa da karatun da na yi. Ba wai tabbatar da wannan abin da mutumin yake yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Saboda haka kaga mutum yana mummunan aiki, kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana murna da shi, sai ka ce ai aikin da wannan yake, wannan yana cikin hanyar da da yawa daga almajirai muridai ya zama dalilin zamewan kafansu. Wannan matsalar. Sai ka ce ai abin da wannan yake yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na murna da wannan abin, ko yana murna da mutumin a wannan halin nasa, sai ka rungumi mutumin a wannan halin nasa na bata ba tare da sanin cewa manzan Allah sallallahu alaihi yana magana da aƙibar mutumin ba ne. Kila irin inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitabu fay'amala bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Kila sai a lahazan ƙarshe na rayuwarsa zai tuba, tuba ta kyau ya shiga aljanna. Da wannan lahazar kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana. Saboda haka idan abin da aka faɗi a background ɗin magana cewa wannan mutumin ɗan harkan kaɗe-kaɗen, harkan rawa da biki da kaɗe-kaɗen waɗannan abubuwan ne, idan shi ne aikinsa, to ka tabbata ƙaulan wahidan ba abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke sawa albarka ba kenan. Sai dai idan ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam aka gani, to akwai kyakkyawan zaton mutumin zai tuba ya koma ga Allah, ya bar wannan abin, ya zama nagartaccen mutum kafin ya mutu. Ina fatan mun fahimci wannan. Don haka a ‘yan uwa da Allah mu riƙe wannan, mu riƙe wannan. Duk in ka ga, domin wannan yana faruwa. Ni yanzu babu wata rana a duniya, babu ita daga shekara ɗaya zuwa yau, da wani ba zai mun albishir cewa ya ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kaza a kaina ba, babu wannan rana. Gaskiya ya faɗa ba gaskiya ya faɗa ba, himmata ba a nan take ba. Himmata ba a nan take ba. Inda himmata take, Allah ya datar da ni bin hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da cikawa da imani. Amma duk wannan albishir da ake zuwa da su, wallahi tallahi ban tunawa. In kuma haka ya faru ina neman gafaran Allah. Bai taɓa ruɗana ba na lahza ɗaya. In ji cewa na zama wane ko ni wane ne. So masu faɗi ma in sun ci gaba da faɗi, to in sun bar abin tsakaninsu da Allah, sunna ne faɗi ɗin. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga abin da yake faranta masa na albishir, yayi albishir da shi, so sashin sunna ne. Amma in ya faɗa ɗin ma ina fatan ba zai canza komai a cikin abin da mutum ya sani tsakanin shi da Allah. Ni na san cewa ni in ba don suturan Allah ba, ba komai ba ne. Saboda haka yan uwa, don Allah mu ɗauki wannan ka'idar. Kada ru'ya da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, mu riƙa ɗaukan harafi zahirin abin da aka faɗi a mafarki. Muna dan kaman shi yanda aka faɗi a wannan bidiyo ɗin, shi wanda aka yi ma ɗin har yana cewa ba na farko ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba ne, watan abin yana ta faruwa. To zai yuyu, amma nasihan da nake masa, idan yana kan wani abu wanda shari'a bata yarda da shi ba, kar ya ruɗi kansa, ya gaggauta barin wannan abin, ya ji kunyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana maraba da shi ne ya bar wannan abin, ya tuba ya koma wa Allah. Saboda haka kada ya ruɗu ya ce ai abin da yake yin nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, wallahi bai yarda da shi ba.
Ya tuba ya bari, ya riƙe abin da yake hanyar shiriya, ya gaggauta haka. Idan ru'yan gaskiya ne, to ko ma na faɗi ya tuba, ko na kira shi zuwa ga tuba, ko ban kira shi ba, lallai zai tuba ya koma zuwa ga Allah. Lallai zai tuba ya koma zuwa ga Allah insha Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la yaqulu illa al-haqq. Allah ubangiji ya taimake mu. Dan haka wato ru'ya tana da muhimmanci, kamar yadda na faɗa dalilin kawo wannan. Wato a cikin sunna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana a cikin sunna ma ana tabbatar da ru'ya, ana tabbatar da malaman hadisi ma suna tabbatar da tajrihi da ta'dili da ru'ya, ko a tabbatar da ingancin malami ko rashin ingancin shi da mafarki. Saboda haka mafarki yana da kima, yana da muhimmanci, ba abin wofintarwa bane, amma kullum shi ammara ne, ammara ne, wato abu ne wanda yake ishara. Don haka abin da ake so shine kullum a bijirar da shi zuwa ga abin da ya tabbata a sunna domin sanin abin da yake nuni zuwa gare shi. Za mu haƙura kawai ma fara wannan babin insha Allahu a sati mai zuwa biiznillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Akramakumullah. Tambaya na akan game da wasiya da ba a maɗa da aka haifa.
Ban ji ba fa.
Game da wasiya da ba za a yi maɗa ba, to mafi yawanci yanzu abubuwan da ke faruwa, wani zaka ga 'ya'ya an haife su da yawa, an wasu aure, to sai kuma mutum ya manyanta, ga kuma larura ta kama shi. To kuma mafi yawanci idan ya rasu sai a raba gado a daka wawaso ko kuma dai a cinye su, su kuma ƙanana ko 'ya'ya mata da aka bari ba su da wani mataimaki wanda zai iya taimaka masu ko kayan ɗaki ko wani abu. Kamar wannan zaka iya bari tun da rayuwarka ka ce ka bar wannan ai masuwa na biki ne ko aure kaza kaza in hidimar ta tashi.
Akramakallah, la wasiyata liwarithin. Ba a yi wa mai gado wasiya, amma babu laifi a bashi. A bashi idan ba niyan bayarwa. Mun karanta babin nuhul a nan ko? Mun gani idan niyan ka za ka iya bashi, amma in dai wasiya ne sai ka rasu sannan wannan kuɗin zai zama mustahaqqahu ko wannan abin zai zama mustahaqqahu, to ba a yi wa mai gado. Amma ba illa ba ne ka yi education account, ka yi account na ilimi ga iyalinka, sai ka ce duk abin da ke cikin wannan account ɗin kuɗin makaranta ne, za a riƙa cirewa ana biya wa yara kuɗin makaranta. Sai ka rasu ko na rasu, kuɗin da ke cikin wannan account ɗin za a ci gaba da amfani da shi a matsayin kuɗin makarantar yara. Ina fatan ka fahimta. Za ka iya waƙafi, ka ce wannan gidan ko wannan kamfanin na karatun yara ne, za a ci gaba da amfani da shi don ɗaukar nauyi. Za a ci gaba da amfani da shi don ɗaukar nauyin karatun yara, amma ba za ka yi wasiya cikin dukiyanka ɗauka a yi wa wani magaji wata hidima ba wanda yake da rabo a gado. Sai dai a ƙaunin waɗancan wanda suka ce idan ba asaba wanda za su cinye gado gaba ɗaya, to za a iya wasiya da wani sashin dukiya ɗin.
Maulana. Maulana, an yi maganar kamar matar da ta zama ba musulma ba, za a iya wasiya a gare ta. To idan ya zamo misali a rasuwan mijin sai wani abu ya faru wanda ya ja hankalinta zuwa ga ingancin musulunci, bayan rasuwarsa kuma sai ta musulunta, za a sata cikin magada?
Bayan rasuwan shi sai ta musulunta.
Na'am Maulana.
Idan mubasharatan ne bayan rasuwan, kaga ai ina tsoron ba da wannan amsan dan ban taɓa jin ta ba, ban taɓa jin fatawar ba. Amma a zahiri idan mubasharatan ne, ya kamata a ce tana da gado idan mubasharatan da rasuwan ne, saboda Ma qaraba shay'a yu'ta hukmuhu. Sannan kuma da yake tana cikin idda, kaga inda saki ne tana da hukuncin mata, amma iddatul wafat hukuncin shi daban da iddatul talaq, ko? Eh, to shi yasa kawai nake taka tsantsan da amsawa din. Amma a gani na idan mubasharatan ne zai iya ɗaukan wannan saboda hukuncin abin da ya kusanci abu, sai ya zama ta zama tana cikin magada kenan, ta zama mata, saboda abin da hajis ɗin da ya hana ta gadon ya kauce kuma mubasharatan kafin na istihqaq ɗin magada ɗin.
Assalamu alaikum malam.
Na.
A batun maganan wasiya, idan mara lafiya mai ba da wasiya yana cikin tsananin rashin lafiya, har ana ganin kaman bai san me yake ciki ba, sai ya furta maganan wasiya. A wannan yanayi ya wasiya take?
Ai dai yayi wasiya, wasiya ce. Maganan cewa bai san me yake ciki ba bai taso ba. A tunda har gashi wasiya yayi, ai ya san me yake ciki kenan. Saboda haka ba za a hana wasiyan shi a yi mashi hajar a dukiyansa ba, tunda abu ne da yake da dama a ciki. Da duka dukiyan ya bayar ne kaga shari'a bata yadda, amma tunda wasiya ne kuma yi ma wanda ya dace a yi wa wasiya. Kar ka zama ɗan hadisin yawmul khamis mana. Eh? Malahu hujir. Mu ba mu yadda za a iya cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hujjira ba. Ba mu yadda ba. Saboda haka kawai duk yanda za a yi sai mun yi tawilin wannan lafazin. Eh, ba mu yadda girmamawan sahabbai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai bar su su cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga irin wannan halin ba. Manzan Allah ya wuce haka. Ko ba ga ni shi yasa ya wuce layan bagi in duk tanazu'u ba. Alladhi hujjira ne zai faɗi wannan? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka mu muna wa sahabbai uzuri kuma muna tawilin wannan alfas din. Muna ganin yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne ruwaita, kila ba da ainihin alfas din yadda abin ya faru ba ne na yawmur raziya, amma ba mai yoyuwa ba ne sahabbai su yi wannan jur'an. Na yi magana mai tsawo akan wannan matsalan a wani majalisi. Na.
Assalamu alaikum maulana. Mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da zai faɗa a mafarkin ga wanda ya mafarkin, ba abin da zai faɗa lallai sai dai yana cikin shari'a kenan.
Kwarai. Kwarai. In ya faɗi ba haka ba to za a yi tawilin abin. In ya faɗi ba haka ba, in mutum ya ru'ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa mashi abin da ya saba da shari'a. To za a yi tawilin wannan abin. In sai in tashi farki sai a yi tawili, sai ka je wajen malamai masana tawili, sai ce maka ai kaza ake nufi. Ba ana nufin ka aikata harafin wannan abin yanda aka faɗe shi ba ne.
Kenan mutane su riƙa kula idan sun yi mafarkin kasu.
Ba shi yasa duk muka yi wannan jawabi. Shi yasa duk muka yi wannan jawabi. Abin da na sani akan wannan yana da yawa, wani ma ba zai faɗu ba. Shi yasa na ce har littafi na rubuta saboda wannan matsalar. Har littafi yana nan da yawa ba san me yasa aka rubuta ba, amma wannan shi yasa na rubuta. Ina son mutane su gane ina ne iyakokan mafarki.
Na'am, na'am.
Domin sun koma gina rayuwa da hukunce-hukunce akan mafarki. Ana gab da mutum ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ya bar sallah, ko ya ce mashi ya koma sallan azhar raka'a biyu. Misali, ana gab da haka. Ba abin da ba mu ji ba kuma ba mu gani ba daga mutane da da'awan sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ne ya faɗa musu. Ko ma su ce maka ba mafarki ba ne, farke ne. To ko yaya ne dai, khabaru sadiqi sallallahu alaihi wasallam la yatanaqadu abadan. La yatanaqadu abadan. Saboda haka idan ka ga abu in ya saba da abin da yake ingantaccen hadisi, dole a bijirar da shi akan abin da yake ingantaccen hadisi. Wannan shine kaulan wahidan. Ku yi haƙuri da ƴan uwa da duk abubuwan da kuka gani. Ita ce kaɗai gaskiya. Na san duk wasu na canza musu lissafi. Don haka dai a karatu haka karatun yake. Dai a karɓe shi a haka kawai. Na. Allah ya saka da alkhairi. Dama kai magatakarda ne, saboda haka aikinka kake yi.
Bai durkusa ba. Kira kula kamar mubasharatan da aka faɗa nan, za a ce kafin a binne shi ne ko kuma a ranar da ya rasu ne ko kuma akwai dai Wani ƙayyadajjen lokaci da za a duba kawo
Kai, kar ka sa ni cikin abin da ban iya ba. Kar ka sa ni cikin abin da ba zan iya ba. Amma to bari mu ce yanzu kafin a binne shi.
To, mun gode.
Eh, insha Allah. Na to akalla kawai na baka zaɓi, ga Malam Ibrahim, ka zaɓi wanda kake so. Na baka zaɓi, ka ba wanda kake so.
Assalamu alaikum Maulana, ana yawan mana reference da littattafai. Ban sani ba ko akwai wani wuri ko wani bookshop da za mu iya samun irin copies na littattafai domin
Oh, kamar wanda na ce ni na rubuta?
Na'am.
A to bai kamata kuma in faɗi, sai zama kamar ina talla. Kai dai kawai ka ne, ni ba zan faɗa ba. Sai zama kamar ina talla.
Assalamu alaikum. Karamakallah, ina wata tambaya ne. Mutum ne ya rasu. Mutum ne ya rasu sai ya kasance ya bar gida. To yana da yara ƙananu. Sai aka ɗauki gidan sai aka ba waɗansu.
Sai aka ɗauki?
Gidan sai aka ba waɗansu suna zama a ciki. Ba an sa kuɗin hayan su, suna zaune ne kawai. To shine nake son a ɗan warware min wannan.
Idan wanda suke da tasarrufi akan yaran ne, kuma yaran kila ba su buƙatuwa zuwa ga kuɗin, za su iya yi, ba komai. An bi kamar su riƙe wa yaran ne kafin su girma su karɓi abinsu, ko? Ba illa ba ne.
Assalamu alaikum. Akramakallah, kamar maganan wasiya da ake, kamar magidanci yana iya cewa idan ya rasu ga yanda yake so a raba gadon, kamar misali ya ce maza ba su gidaje, mata ba su gonaki. Kuma ko wanda zaka samu shi ya rarraba ma ɗakuna ne, shi ya babba su wannan ɗakin na ba su wannan gidan, wannan ɗakin na ba su wannan gidan. To in ya rasu suna iya cewa wannan ya girma, wannan ya yi ƙarami, a sake. Ya
A'a, ba ya da haƙƙin ya ce ga abin da nake so a ba wani, ga abin da nake so a ba wani a dukiya na a cikin gado. Gado na magada ne.
Haka.
So ba zai ayyana ba, sai dai in kyauta zai musu.
Yawwa.
Wannan wani abu daban ne. Ya kyautar masa kafin ya rasu.
Yawwa, to na biyu.
Wannan wani abu daban ne.
Okay. To suna iya tada maganan bayan ya rasu, sai ce wannan ɗakin an fifita su, wannan ba fifita su ba.
Kyauta ya masu ko gado ya raba masu?
Eh, akwai wanda ya bada kyautan kafin ya rasu.
A dai kyauta ne, ai kyauta ne, shikenan.
Okay.
In dai kyauta ne kuma sun yi hiyaza kafin ya rasu, shikenan, nasu ne.
Masha Allah.
Nasu ne, ta ya za a tada? Ai kyauta daban. Mutum zai iya kyauta da duk abin da ya mallaka a duniya. Matukan yana cikin lafiya, ba yana kwance gadon asibiti ne zai rasu ba. Zai iya kyauta da dukiyarsa duka. Na'am.
Assalamu alaikum. Wai akram kallahu, kan maganar wasiya. Kamar a ce mutum ya kasance ɗan kasuwa ne.
Ba na jin ka.
Mutum ya kasance ɗan kasuwa ne. To sai Allah ya mai cikawa. Sai ya bar wasiya cewa in ya mutu, duk wanda ya zo yana biya ce yana bin shi bashi. To a ɗauka cikin abin shi a biya mishi bashi.
Ai wannan ba ma wasiya bane, wannan yana kafin wasiya ma, wannan ya ma riga wasiya, ko da zai karar da dukiya gaba ɗaya shi. Shi biyan bashi sai an yi shi ma ake kula wasiya.
To misali ai wasu 'ya'yan suna cewa su ba su yadda ba.
Ina, ba su da wannan haƙƙin. Ba su da wannan haƙƙin. In dai wanda yake bin bashi ya tabbatar da hujja na cewa eh lallai da bashin. To.
To tambaya ta biyu.
Na'am.
Sako ne wannan zan aka ce in sanar, in tambaya. Wai mai wurin tafiya sallah ya halatta mutum yayi salatul fati?
Ban ji ba.
Wurin tahiyar sallah ya halatta mutum yayi salatul fati?
To ai abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zaɓi abin da kake so na addu'a kai. Salatul fatihi kuma ɗaya daga cikin addu'o'i ne. Ko ba haka ba? Summa liyatahayyar min addu'a ya ajabahu ilaihi. To in ka zaɓe shi a matsayin addu'an da zaka yi, addu'a ne. Ko ba haka ba? Maimakon ka roƙa wa kanka sai kana roƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba a so ka canza salatin da ya inganta a sunna. Shi ake yi, wato shi ibadan sallah ibada ce mauqufa. Ba za ka canza tauƙifiya. Wai cewa ne da na yi wannan ba yana nufin cewa ka canza salatin da ya inganta a sunna ba. Ka riga ka yi na sunna, sai kuma wajen ka roƙa wa kanka addu'a sai ka zaɓi wani salati sai ka yi shi. Babu illa, kwata-kwata ya yi. Amma ba za ka canza wannan salatin da aka yi maka umarni da shi a cikin tahiyyar da wani salati daban ba. Saboda tauƙifi ne. Kamar tasbihi ne, ba za ka ce ai ga wani zikiri ya fi tasbihi girma, saboda haka in nayi ruku'u bari in yi wannan zikirin, ba za ka yi haka ba. Ko in nayi sujada bari in yi wannan zikirin maimakon tasbihin da shari'a Ta yi umarni da shi ba za ka yi ba. Dole ka yi abin da shari'a ta yi umarni da shi. Amma bayan wannan, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka dama ka zaɓi abin da kake so na addu'a ka yi, in kai ka zaɓi kai wa addu'an salati ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zaɓi wani salati wanda cikin shi ba wani lafazi shi, to shikenan, shikenan. Na'am.
Assalamu alaikum. Karamakallah, na
Bismillah, ina jin ka.
Okay. Karamakallah, ina da wani matsala ne a family namu.
A'a, to ai kuma wannan ka mai kai personalizing. Ai bai kamata kai faɗi matsalanka na familin ku a cikin wajen karatu ba.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tunda cikin family ne, ka bari sai mu biyu sai mu magana. Na'am.
Maulana, tambayar da aka amsa wancan satin na mace idan tana driving ta kashe wasu kuma za ta yi azumi ɗin nan. So za ta iya samun wani hanya bayan tunda mun yi tambaya kun ce za ta in tana haila za ta bar azumi sai ta. So daga ranar da ta yi wanka za ta ci gaba?
Kwarai, dole.
Za ta Ko kuma za ta ciyar, za ta iya ciyarwa?
Bayyanannen abu ne. Ba za ta ciyar ba. Ko da yake akwai kauli marjuhi sosai a cikin wannan matsalar na ciyarwa a mazhaban Shafi'iyya, amma ba na son in buɗe wannan magana. Ba za ta ciyar ba kawai.
Jazakallahu khair.
Eh. Sun gina akan wani kiyasi wanda yake malamai da yawa suna ganin ba za a iya kiyasi a wannan matsalar ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na Maulana. A cikin abubuwa da dama da suke faruwa, akwai al'umma da dama da suke son jin mauƙifinku akan abu, kuma suna haka da zan iya cewa su iya har ga Allah matsayinsu kenan. To wannan ɗan muƙaddiman na yi ne saboda abin da zan faɗa. A cikin halin da ƙasa take ciki yanzu, kuma an san muryar ku ta shahara wajen haƙƙin abin da ya shafi talakawa daga gwamnati, yadda ake kiraye-kiraye da yawa, za a iya cewa ba wata murya a wannan sahar malinta da tafi taku wannan ɗaukaka. To ga wani kuma mauƙifi mai ɗan matsaloli da wahalhalu da dai abubuwa sarƙaƙiya na wannan maganan fita zanga-zangan da sauransu. Al'umma da yawa suna matsa mana da waya da text message da abubuwa da sauransu cewa menene mauƙifinku akan wannan? Ba wai ma musamman na a fita ɗin a wannan abin da zai faru ko kar a fita ba, a'a, menene ma matsayinku akan idan makamancin wannan yayi, za a iya al'umma tana da haƙƙi ta fita ko ba ta da?
To, wallahi da na san abin da zaka tambaya kenan da na hana ka, ko da na gudu kafin kai tambayar. Na so a ce ban ce komai ba kan wannan matsalar. Amma tun da ka tambaya, ni kuma ina ɗaukan shi a matsayin amana in yi bayani. La ilaha illallah. Ba zanga-zanga ba, ba zanga-zanga ba. Idan aka ce gyaruwan Nigeria, talaka ya ji daɗi, A yi masa adalci, rayuwa ta kyau. Fida ɗinsa rayuwa ta ce, rayuwa ta a ce sai an kwantar da ni an yanka, kuma shari'a ta yadda da haka. To na yadda in ba da rayuwa ta dan Najeriya da al'umman Najeriya su sami rayuwa mai kyau. Wallahi, wallahi. Amma na kasa gane yanda zan ga cewan zanga-zanga maslaha ce ga al'umman Najeriya a rayuwar da muke ciki, irin rayuwa ta yau. In na kalli abin da Arrabi'ul Arabi ya haifar a ƙasashen Larabawa, da yanda ya zama dalilin shigan ƙasashe da yawa halin ƙaƙanikayi. Ka kalli Libya, tana cikin ni'ima da zaman lafiya da sauransu, suka watsar, suka kama shugaban suka kashe, ko a ce suka kai zuwa ga kashe shi, kuma har yau ba su ƙara samun zaman lafiya irin wanda suke ciki a baya ba. Ni ba na cikin masu ƙoƙarin kawo fatawar addini cewa a shari'ance ya halatta ko bai halatta. Ni masu yin ma da yake ban ma taɓa saurara ba. Sau ina kan ji an cewa malamai wai suna cewa bai halatta ba zanga-zanga, mamaki suke bani. Domin a gani na ba su da alaka, ba su da alaka. Domin duk wanda zai ce zanga-zanga bai halatta ba, to ya kamata ya ce demokradiyyar ma bata halatta ba. Kuma kaman in ya ce haka, wato a kowane yanayi ba za a iya fita wa shugaba a ce an yi zanga-zanga ko ba a yi a kowane yanayi. Idan haka ne, kamar duk su Shehu Usmanu Dan Fodiyo laifi suka yi kenan, sun saba wa Allah ne abubuwan da suka yi. To ni ban ganewa wannan, ban gane wannan fatawar tasu da suke shigar da fatawan addini cikin abin da bai dace a shigar da fatawan addini cikin wannan abin ba. Ban fahimta, ban fahimta, dan ban yi kasan alhukumu aliyar shay'i far'un an tasawwurihi, ban yi tasawur din abin ba dan ban gane ba, balle iya sanin matsayi akai. Amma a babin maslaha nake magana ne, a babin maslaha da tarjihi tsakanin mafsada da maslaha, wanda shi ya dace da mutumin da yake intisabi zuwa ga fiqh. Shin maslahan abin nan yafi ko mafsadan shi, amfanin shi yafi ko cutarsa, tare da lura da irin ƙasar da muke ciki, da irin ƙasar da muke ciki, da irin al'umma, da irin rashin indibat da al'umman mu take ciki, da rashin jagoranci, da rashin tsari. To sai ka ga cewan protest ba abin da zai haifar in ba a yi hankali ba sai lawlessness. Haka ake cewa ko? Wato irin ɓalle ma doka, karya doka. Idan aka shiga cikin karya doka, ɗan zaman lafiyan da muke ɗan ni'imtuwa da shi a wasu wurare, to wallahi shi ma zai iya shiga garari, zai iya shiga garari. Saboda haka babu mai hankali, Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Ba a buɗe ƙofan fitina. Dan haka ni ba zan iya cewa zanga-zanga a wasu yanayi su yakan zama mafita domin samun abin da ake so. Kwanan nan gashi mun gani mutanen Kenya sun yi, kuma ina zaton ya zama musu maslaha ko? Ina zato. Amma dai mun ga abin da ya faru a ƙasashen Larabawa, duk da al'umma ɗaya ne, yawancinsu addininsu ɗaya, amma da yawa daga ƙasashen abin da ya biyo bayan zanga-zangan ya fi muni akan abin da ake ciki kafin zanga-zanga. Ɗan adam, irin wannan abubuwan suna cikin abin da ba da fatawa ake taujihinsa ba. Ba da fatawa ake cewa ya halatta ko bai halatta ba, da gyara barna ake taujihinsa. Ni shawaran da zan baiwa hukuma, duk da kaman zanga-zangan kaman wasa ne, za nan da kwana kaza, tun wata ɗaya ake bada notice, ba a bada notice ɗin zanga-zanga na wata ɗaya. To amma duk da haka kamata ya yi hukuma ta sauri ta istidrak. An ɗan yi wasu abubuwa an fara, to amma ta ƙara da yawa, ta ƙara da yawa, ta istidrak kafin wannan 1 ga watan, menene matasan nan suke so ne? To bari a yi sauri a yi musu. Daga cikin abin da nake cewa an yi ɗin abin a gode ne, kamar yanzu misali autonomy na local government ɗin nan yana da amfani idan shugabannin local government ɗin ba su koma miyagun da Suka taɓa kasancewa a baya. Mun san lokacin da cashier a local government multimillionaire ne. Na taɓa samun wani DPM ake cewa DPM yake gaya mun ya yi DPM, kuma wannan maganar ina faɗin maganar shekara 15 ne. Ya ce mun lokacin da ni duk abin da nake faɗi wani ne ya faɗa mun, an matse ni ma zan iya cewa ga wanda ya faɗa. Yawwa. Ya ce mun lokacin da yake DPM duk wata zai iya kyautan miliyan 1. Miliyan 1 a wancan lokacin ta kai dala dubu aƙalla 20 ko kusan haka, ko aƙalla ka ce dala 10,000, ta fi dala 10,000. Duk wata zai iya kyautan dala 10,000 saboda yana DPM. Haka ya faɗa mu. Da sata ya ce kuɗin in an kawo allocation ɗin zama suke yi da chairman da DPM da cashier ne ko accountant ne ko menene da accountant, wasu dai ba su fi su biyar ba. Ya ce wallahi yanda ake rabon goro haka muke raba allocation na local government. Wallahi wani ya faɗa min haka, wani DPM. Ka fahimce ni? To idan ba a koma wancan abin ba, to muna fatan wannan matakin ya zama alkhairi, saboda yalwa zai ƙara samuwa, abu zai amfani zai ƙara isa zuwa ga talaka, abubuwa na amfani. Wannan misali a ministry da aka ce an yi na kula da makiyaya da sauransu, shi ma alkhairi ne. Abin da aka ce an yi na ɗauke, me sunan shi? Tax ne ko? Tax na me ake kiran abin? Duty na kayan abinci, shi ma alkhairi na ɗan wani lokaci, da sauran makamantan waɗannan. To a yawaita su, in so samu mamma a karya shi, ba illa ba ne, ba illa ba ne. Mu muke ta cewa a cire subsidy, amma mun gane wallahi kuskure muka yi. Barin subsidy ya fi a irin rayuwa ta miyagu da muke ciki irin Nigeria. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ni a shawaran da zan bayar hannu biyu ne. Ita hukuma, tun da kuna da kwana 10 nan da lokacin da yaran nan ke ta cewa za su fito, za su fito, ku yi sauri ku yi masa abubuwan da za su ga kuna da niyya mai kyau. Yanzu ƙarin albashin nan yau wajen shekara ɗaya ana magana ɗaya. Haba jama'a, haba jama'a, menene wahalan nan da nan a ce an ƙara albashi, minimum wage an gyara? Ko da to ni dai waɗannan abubuwan suna sa ina ruɗewa. Ba wai kawai ka ce matalaka kar ka fita ko matasa kar ku fita ba, fa wanda zai sa matasan nan su fita ko ya hana su, wahala ne ke fito da su. To don haka a rage masu wahala. Ku kuma matasa, don Allah ku kalli wasu hanyoyi. Ni ban ganin cewan protest hanya ce mafi dacewa, don muna tsoron ta zama ƙofar fitina da ɗan fragile peace ɗin da muke ɗan takama da shi, wallahi za a iya kowa ya rasa, za a iya shiga fitinan da kowa zai yi nadama. Allah ya kare mu. Kuma a zubar da jinin al'umma, a azabtar da su da sauransu, ba abin da kowa yake so ba ne. Saboda haka a gwamnati wajibinta ne a ɗan wannan kwanakin ta zo da policy, ba sai an shaƙe ta ba irin yadda aka shaƙe prime minister ne ko shugaban Kenya ne ya fito yana rawan jiki yana caccanza dokoki. To ko ku sauri ku caccanza da talaka zai sami sauƙi. Kamar yadda nace an fara, amma abin da aka yi ɗan kaɗan ne, a ƙara sosai. Kai kuma matashi, kana da wasu hanyoyi na doka da za ka iya bi. Matasa da yawa kila ba san cewa za su iya dawo da 'yan majalisunsu ba, wakilansu ba, za su iya canza abubuwa da yawa. Abin da doka ta baka dama ka yi amfani da shi. Sannan kuma kana da shekara 2 zuwa 3 ka shirya wa gaba. Ni in ra'ayina ne, wannan shine ra'ayina, amma ba zan iya sawa ba, zan iya hanawa ba, kuma bana cewa talaka ya ci gaba da zama ya sa ido a ci gaba da tsotsa jinin shi. Bana cikin masu faɗin haka, kamar yadda bana ganin cewa a fito titi a yi zanga-zanga da zai iya kaiwa zuwa ga kone-kone da kashe-kashe, ban ganin sa a matsayin mafita, saboda aikace abin da ya faru. Inda ba zai kai zuwa ga haka ba, i'tisam ne kawai za a zo a zauna a waje da a ce sai an canza za mu tashi, da ba wani illa. To amma ka san ba haka yake faruwa ba. Allah Ubangiji ya gyara mana. Na so a ce ina da lokacin da ya fi wannan. Na so a ce ban ce komai ba akan wannan matsalan. Ko yau da safe sai da na aika wa wani ɗan uwa na ce kar ya ce komai a wannan matsalan har a gama.
To sai gani ni kuma ka tilasta ni na yi magana, ban so na yi ba. Amma dai haka Allah subhanahu wataala ya nufa. Amma ina fatan, wato abin da yasa ban so in yi ba, ba na son in ba zalunci cover. Kamar yadda kuma ba na son in goyi bayan a fito ai abin da zai watsa zaman lafiya ya haifar da fitina a ƙasa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.